Ka kalli musulunci da kyau, ka kalli ayyukan da aka ɗora maka. Za ka yi gumi sau 10 a kan 'ya'yanka ko matarka ko wani hidimar rayuwarka. Yana da wahala ka yi gumi sau ɗaya akan musulunci. Ka ga dai mutum na yarfe gumi ya ce maka wannan ai addini.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Allah ya ce ba mu saukar da Alkur'ani don ka wahala, don ka zama mai rashin rabo ba. Ai jiya muke taɗin a majalisi, na ce ai tarawihi in ka ƙi ka tsaya ka yi tarawihi saboda yana da tsayi, za ka je ka yi tsayuwan banki na awa guda, layi kuma bai iso kanka ba. Haka ne ko ba ka ba? A Najeriya inda za ka yi tsayuwan awa guda guda ai sun fi 100. Duk wata buƙatar ka in ta taso a ƙasar nan, duk buƙatar ka in ta taso a ƙasar nan, za a ce maka ana ɗaukan 'yan sanda, za a ce maka ana ɗaukan sojoji, za a ce ma ana ɗaukan aiki. Haka za ka je ka wuni a tsaye kuma ba za ka samu ba. To kaga in baka yi tarawihi ba ma ai za ka irin wannan tsayuwan. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne, haka ne, haka ne. A rana, a rana, a rana, a rana. Yau ɗan Najeriya kuma har ya kamata tsayuwan tarawihi ya dame shi? Ya kamata? Bai kamata ba, bai kamata ba. Kai kyam kai sallanka da kyau. Eh, kai kyam kai sallanka da kyau. In ma baka yi ba, akwai tsayi wanda za ka yi wadda bai da wani amfani a gunka. Haka ne. Allah ya ce wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat. Rayayyu da matattu ba za su daidaita ba. Inna Allah yusmi'u man yasha. Allah yana jiyar da wadda ya ga dama. Shari'a ce. Idan aka faɗa sai ya isar da ita ga wadda ya ga dama. Wani yana zaune ana yi da shi bai ɗauka ba. Wani yana ɗakinsa yana zaune ya ji sai ya ɗauka. Eh, shi yasa ka nemi shari'a a wajen Allah. Eh, inna Allah yusmi'u man yasha wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Allah ya ce annabi ba za ka iya jiyar da matattun da suke cikin kaburburran su ba. Ma'ana wanda ya zama kafiri ya mutu, zuciyarsa ta mutu, yana rayuwa ta matattu. Allah ya ce ai ba za ka iya jiyar da shi ba tun da gawa ne. Amma Allah yana jiyar da wanda ya ga dama. Eh, wani karatun haka ka gani, karatun gashi nan za a yi karatun, sai ce ai habaici ake mishi. Ka san kaji mutum na cewa da shi ake yi, to bai gane Qur'ani ba ne. Shi fa Qur'anin nan mu ma matsewa kawai muke. Haka ne, kar ka ɗauka wai kai yake taɓawa, wallahi mai karatun ma Qur'ani yana taɓa shi. To akwai wadda Qur'ani bai yi da shi ba? Wallahi babu, wallahi babu. Haka da a faɗo kan aya kyam da kyam ka ji kamar da kai ake, kuma da kai ɗin ake yi. Haka ne, da kai ɗin ake yi. Kawai idan ka ji ka gyara. Shi mai karatu in habaicin ya yi ba don Allah ya yi ba, ai zai haɗu da Allah. In ba don wa'azi ya yi ba, ba don gyara ya yi ba, yayi ne don ya huce haushi akan wani, yayi ne don ya ɓaci wani, yayi ne domin ya musguna ma wani ko ya ci mutuncin wani. Ai da kai da shi Allahn ku ɗaya. Akwai ran da za a tsaya a gaban Allah. Akwai wadda zai ajiye littafin Allah ya karanta, Allah bai tambaye shi ba ne? Manzanni ma da suka yi wa'azi, Allah sai da ya yi alwashi, wallahi sai ya tambaye su.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim. Allah ya ce lallai sai na tambayi waɗanda na yi aike gare su, ba al'ummomi ba kenan. Sai ya ce wala nas'alanna al-mursalin. Allah ya ce sai na tambayi manzanni. To manzo ma aka tambaye shi akan wa'azi, balle malami? Za a tambaye shi ko ba za a tambaye shi ba? In ka ji abun da ya dace da gyara ka gyara, in don Allah ya yi don kansa, in ba don Allah ya yi ba don kansa, za a kira shi a tambaye shi. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim. Allah ya ce tabbas za mu tambayi waɗanda muka yi aike gare su. Fala nas'alanna al-mursalin. Allah ya ce kuma wallahi za mu tambayi su ma manzannin da muka aikan, sai mun tambaye su. Ba haka annabi ya ce ba? Wa antum tus'aluna anni yawmal qiyamah fama antum qailun. Annabi ya ce za a tambaye ku akai na ranar alkiyama.
Wani jawabi za ku yi wa Allah? Za a tambayi masu wa'azi ko ba za a tambaye su ba? Za a tambaye su. Wadda ya yi don Allah don kansa, wadda ya yi don wata biyan bukatarsa ta rayuwar duniya don kansa. Allah ya ce inna Allah yusmi'u man yasha. Allah yana jiyar da wadda ya ga dama, wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Allah ce kai ba za ka iya jiyar da waɗanda suke cikin kaburburra ba, ma'ana matattu. Su kafirai matattu ne. Allah ne kawai yake shiryar da wadda ya ga dama ya kuma batar da wadda ya ga dama bisa hikima irin tashi. In anta illa nadhir. Allah ce kai ba kowa ba ne face mai gargaɗi. Kai ba dan sanda ba ne da za ka bi wadda bai yi aiki da dokan baka kama shi. Ba a ce ka bi mutane shagunan su kana kallon abin da ka musu wa'azi sun yi aiki da shi ko ba su yi ba. Fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Allah ce iya aikin ka wa'azi, in kai ka tashi ka tafi abunka. Wanda yayi aiki za su haɗu da Allah, wanda yake aiki za su haɗu da Allah. Wa ma ursila alaihim hafizin. Allah ce ban aiki kowa yayi gadin wani ba. Ka faɗa, ka faɗa. Fa zakkir bil qur'ani man yakafu wa'id. Kai wa'azi da alqur'ani ga waɗanda suke tsoron narkon azaba a ranar alkiyama. Saboda ka wanda ya ji ya ji wa kansa. Wata ran duk za mu zo mu wuce. Za mu zo mu wuce. Haka ne? Amin. To Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna arsalnaka bil haqqi. Allah ce mun aike ka, lalle mun aike ka da gaskiya, bisa manufa ta gaskiya, dalili na gaske, bashiran, don ka zan mai albishir, mai bishara ma waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi ayyuka na gari, wa nadhira, ka zan mai gargaɗi da jan kunne ma wadda suka kafirce ma Allah. Dama abin da aka aiko annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da dukkan sauran manzanni kenan, mubashirina wa munzirin, su zo su yi bishara, su yi gargaɗi. A ce maka wadda yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ga sakamakonsa kaza, wadda ya aikata kaza, ya aikata kaza, ga sakamakonsa kaza, wadda yake aikatawa ga makomarsa. Allah ce inna arsalnaka bil haqqi, haƙiƙa mun aiko ka da gaskiya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan dalili ne akan ai ba wasa aka aiko manzon Allah da shi.